Mutumin da ya yarda da aƙidun da ke cikin Jawahirul Ma'ani, wallahi kafiri ne, ba musulmi ba ne ba. Addinin su daban, addinin musulunci daban, kuma ba abin da suke face ruguza musulunci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shin duk wanda ya yadda da aƙidun da suke cikin Madarijus Salikina, shin shi ma kafiri ne? Shin duk wanda ya yadda da aƙidun da suke cikin Al'uqudud Durriya, shin shi ma kafiri ne? Waɗannan tambayoyi ne zuwa ga Malam Lawan, ya fito ya ban amsa. ‘Yan uwa, idan wannan addinin muna yi ne don Allah, to akwai hanya guda ɗaya da za a bi domin a magance dukkan waɗannan rigingimu na addini. Shi ne me? Shi ne hanyar tattaunawa. Ina miƙa wa Malam Lawan goron gayyata a shafin Isha FM. Mu je ya ɗauko mas'ala ɗaya a cikin Jawahirul Ma'ani wanda ya ce duk wanda ya yadda da abin da yake ciki kafiri ne. Ya ɗauko mas'ala ɗaya ya kawo, domin abin da muka kula shi ne abin da yake cikin Jawahirul Ma'ani kwata-kwata 'yan salafiya, 'yan izala ba su ma fahimci menene yake ciki ba. Ka ɗauko guda ɗaya ka gaya mini, zan tanadi amsan da zan baka wanda zai warkar da al'umma, ko kai ba za ka yadda ba, amma dai al'umma za su gane. Ni ma zan ɗauko mas'ala guda ɗaya a salafiya in gaya maka, sai kai ma ka tanadi amsa wanda za ka yi wanda zai warkar da al'umma. Kuma yadda abun zai kasance shine, wanda zai yi tambaya za a bashi minti 2 ne zuwa minti 3 domin ya yi ardin mas'alan da yake tuhuma a kai. Shi kuma mai ba da amsa za a bashi minti 20 ko minti 15 wanda zai ba da amsa gamsasshiya. Sai ni ma in maka tambaya a cikin minti 2 ko minti 3 a cikin salafiya, sai kai ma a baka minti 15 ko minti 20 wanda za ka yi bayani gamsasshe. Amma irin tattaunawan da muka yi da Malam Salihu, shi minti 15, ni minti 15. Idan haka za a yi, babu adalci a ciki, saboda mutum zai bijiro da mas'alolin da a minti 15 ɗan uwan shi ba zai samu daman amsawa ba. To mu ɗauki wannan wato hanya, method, wanda zai tambaya minti 2 zuwa minti 3 ya gama, mai ba da amsa a bashi minti 15 ko minti 20. Kai da tambayanka guda ɗaya in baka amsa, ni ma da tambaya na guda ɗaya ka bani amsa. Nake ga inda za mu yi haka, mu ringa yawan yi akai-akai a shafin Isha FM, za mu warkar da al'umma game da wata cuta wacce take damunsu. Kai ka fito ka ce kafirci ne. Yanzu misali ni ma sai in fito in ce maka abun da yake cikin wannan littafin kafirci ne, sai in karanta. In ce maka abun da yake cikin wannan littafin kafirci ne, sai in karanta. To yanzu kaga ka kafurta ni, na kafurta ka. To yanzu waye musulmi kenan? To amma in muka zauna, zaka alabashi zaka kawo abun da kake ganin kafirci ne. In kafircin ne zan karɓa kuma zan yarda. Kuma zan ce maka Shehu Tijjani dama ya mana umarni cewa duk abin da ya saba wa shari'a mu wurgar, sai in ce wannan abun mun wurgar. Idan kuma ba kafirci ba ne, to zan maka bayani kuma za ka gane. Kai ko baka gane ba, masu sauraro za su gane. Ni ma abun da nake ganin kafirci ne a naku, sai in kawo maka, sai kai ma ka yi bayani. In kai bayani, ko ni ban yadda ba, waɗanda suke sauraronmu za su fahimci ina gaskiya take. ‘Yan uwa, wannan shine hanya guda ɗaya da za a yi amfani da shi domin a magance rigingimu da ake fama da su a cikin addinin musulunci. Dan Allah Malam Lawan, idan kana yin wannan addinin dan Allah, ka karɓi wannan gayyata da na maka, mu haɗu a Isha FM. Gaya mini mas'ala guda ɗaya da kake tuhumar mu a Tijjaniya. Gaya mini ita wacce ce? Jawahirul Ma'ani, shafi na kaza, juz'i na kaza, a ciki wacce ce?
Ka gaya mini, ni ma zan gaya maka. Madarijus Salikina, juzu'i na kaza, shafi na kaza, kun ce kaza, ni ma sai in ce wannan kafirci ne. Fito ka min bayani, ni ma in fito in maka bayani, sai mu bar al'umma su yi hukunci. Inda za mu yi wannan, na rantse muku da Allah ‘yan uwa, da waɗannan rigingimun an daina su. Amma ban san me yasa malaman salafiya izala ba sa yarda a tattauna ba. Amma dai nake ga Malam Lawan zai karɓi wannan goron gayyata da na mishi, kuma za mu tattauna da shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.